Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, ƙaramar rigima tana nema ta zama babbar rigima tsakanin Ali Artwork da kuma Soja Boy. Kamar yadda a yanzu haka Ali Artwork ya fito ya yi kira ga hukuma akan ta ɗauki mataki akan Soja Boy. Kamar yadda a yanzu haka ya ƙara kira ga sojoji akan cewa Soja Boy ɓata musu suna yake yi, domin kuwa ba cikakken soja ba ne ba. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji cikakken bidiyon Ali Artwork kamar yadda ya fito ya tona wa Soja Boy asiri. Haka zalika ya bayyana cewa ƙara ya koma ga Allah ya daina aikata abubuwan da yake, domin mahaifiyarsa ma ta bayyana cewa ba ta son abin da yake aikatawa amma yake yi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, sabon rikici ya kunno kai tsakanin Soja Boy da kuma Ali Artwork. Kamar yadda a yanzu haka Ali Artwork ya fito ya tona asiri akan abubuwan da Soja Boy yake aikatawa. Haka zalika a halin yanzu kuma mai sauraro, Ali Artwork ya yi kira ga hukuma akan su kama Soja Boy domin yana lalata tarbiyya. Haka zalika kuma yana yin abin da bai dace ba a addinin Musulunci. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu saka maka cikakken wannan bidiyon na Ali Artwork, ka ji yadda ya fito cikin fushi yake mai da martani ga Soja Boy ɗin. Ga cikakken bidiyon nasa ka kalla kafin mu ɗora maka da gundarin rahotannin. Amma muna ƙara tuna maka da idan har baka danna mana subscribe ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum jama'a. Ina so in ɗan yi bayani akan wani yaro da yake magana a kaina, wato Soja Boy. Jiya na ga martanin da kai mun saboda na kira ka zuwa ga faɗin gaskiya, kuma a matsayinka na musulmi wanda kake amsa suna musulmi ɗan arewa. So ina so ka sani Soja Boy, magana wai kana maganan za ka yi amfani da law, kai ba ma ka san me law ɗin ba. Kuma da ka zo kana ikirarin kai soja, kayi aikin soja, kayi waye waye waye, a cikin sojojin ma ɓangaren abinci kake, sai dai kai musu girki. Amma wannan bari ka jin gaya maka, abin da kake yi ma ɓata aikin soja ne. Duk wani sojan kirki da aka sani a filin daga ake samun shi, amma ka ga soja wai yana kana aikin soja ka dawo kana waƙa. Kuma maganar waƙa da kake maganar wai haramun ne, bari ka jin gaya ma, in ma baka sani ba yau ka je ka bincika. Waƙa ba haramun bace ba, abin da yake haramun na waƙa shine kiɗa ne babu kyau, saboda abu ne na shedanci, shine shedanci. Amma waƙa hanya ce ta ida saƙo, in baka sani ba yau in ƙara sanar da kai. Sannan kana maganar soja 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 soja, kar ka manta fa ni ne nan nake da mai girma Shatiman daular Usmaniya, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, shine yake riƙe da sojojin Najeriya ma. So ko su irinsu ba sa buƙatar irin ku waɗanda suke irin wannan ɗabi'a mara kyau. Ba na manta lokacin a Zamfara an samu waɗanda suke yi wa Ƙur'ani wasu abubuwa wanda bai dace ba. Lokacin yana gwamna, cewa duk wanda aka ƙara samu ya yi wani abu na ɓata addini a hukunta shi. Saboda haka ina kira ga mahukunta, ya kamata wannan bawan Allah ku bincike shi, saboda yana yin wasu abubuwa mai ake kira public disturbance. Kana da a ƙa'ida a dokance ma bari ka jin gaya maka, duk abin da mutum yake yi mutane suka taru suka nuna wannan abun ba sa ra'ayi ba sa so, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abin. Ka zo da wani yanayi wanda mu al'umman mu na nan ba su gamsu da wannan yanayin ba, kuma ba sa, kuma bari ka jin gaya maka dalilin da yasa ka gana tanka maka shine taɓa, bari ka jin gaya ma duk iskancin da kake ka taɓa ji na magana a kai, amma taɓa fiyayyen halitta bari ka jin gaya ma kowaye kai, bari ka jin gaya ma ka ce za ka taɓa janibin annabi, wallahi kowaye kai sai na gaya ma gaskiya, bari ka jin gaya ma gaskiya.
Kuma na yi kicibis da wani bidiyon ka da kake magana da kai da Abdul Gai, kana ce masa mahaifiyanka ma ba ta son abin da kake yi. To ina so ka sani, mu da ka gani muna da waɗanda suke ce mana mu yi, mu yi, mu bari, mu bari. Tun a nan ka fara samun matsalar ka ta farko. Bari ka jin gaya maka, iyaye ba abin wasa ba ne. Ni da ka gani na shiga harkar entertainment sai da sahalewan mahaifina, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, haka mahaifiyata. Abu biyu suka bani shawara, shine in kiyaye duk wani abu da zai bata mutuncin gidanmu. Ina da ƴan uwa, ina da dangi. Yawwa, duk abin da nake yi, wani abin dalilin da ya sa mutane ya su ga na yi gun ba na yin aiki wani zubin, ina tunanin menene zan watso cikin jama'a. Ba gaggawa nake ba, ba sauri nake yi ba, saboda ina da ƴan uwa, ina da iyaye, kuma ina da makota, ina da waɗanda suke ganin kima na da daraja na. Saboda haka idan na yi wani abu ba mara kyau, bayan na ɓata alaƙata da Ubangiji, waɗannan mutanen ma ba za su wannan ɗina ba. Saboda haka ka je ka gyara alaƙarka da Ubangiji, ka gyara alaƙanka da iyayenka. Wannan shine zai sa ka samu sassauci, ka samu sauƙi. Amma magana wai ka zo kana cewa wani wai a zo a yi abin da Allah ya haramta, ka ce wa mutane wai lallai lallai dole sai ka ja mutane, shine laifin ka fa. Inda ka ja bakinka ka yi gum, ka ci gaba da harkokinka, ba wanda yake kula da kai, ba wanda zai tsaya saurare ka ma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda Ali Artwork Maɗagwal ya fito ya yi maganganu a kan Soja Boy ɗin. Haka zalika kuma mutane da yawa a yanzu haka suna goyon bayan maganar Ali Artwork bisa abin da ya fito ya faɗa a kan Soja Boy. Haka zalika kuma mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a zo a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan Soja Boy bisa abubuwan da yake aikatawa a halin yanzu. Wanda idan ba za ku manta ba mai sauraro, na san cewa kun san irin abubuwan da suke wakana a yanzu haka a masana'antar ta Kannywood. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu wasu da yawa suna ta maganganu akan yadda suke ganin Soja Boy ɗin ya saki wannan waƙar tasa wacce ya sa batsa a ciki. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa wannan waƙar da Soja Boy zai saki waƙa ce wacce kwata-kwata ba ta dace ba. Haka zalika bai kamata a ji ta a addinin Musulunci ba, domin abubuwan da ya aikata sun bai dace a cikin waƙar ba. Haka zalika bidiyon ta da ya saki shot ɗinta, abubuwan da yake ciki sam bai dace a cikin bidiyon ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan wannan rahotannin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.